Akwai manyan maɓarnata da aikinsu yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Shi sa duk lokacin da kaga ma'abota alkhairi suna aiki don tabbatar da alkhairi da gyara a tsakanin mutane, to haka maɓarnata suke aiki don yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Wannan kai kawo ne tsakanin gaskiya da ƙarya har tashin alkiyama. Amma wal akibatu lil muttaqin. Ƙarshen al'amari gaskiya ita take galaba akan ƙarya. Waɗanda suka tsayu akan kafirci da saba ma Allah da miyagun ayyuka ba sa kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ce sayusibu allazina ajramu sagarun inda Allahi wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Allah ya ce waɗanda suke aikata laifuffuka, Allah ya ce da sannu ƙasƙanci da walaƙanci daga wajen Allah zai shafe su. Babu wani abu da zai zama maka matsala a rayuwa mafi girma kamar saɓon Allah da kake. Baka da wani tarnaki, wani maƙiyi, wani abokin gaba. Duk yadda kake ganin wani baya son ka, baya so ya ga wulgawanka, ba abin da ya fi ta'asiri wajen ganin bayanka da jefa ka a damuwa da matsala kamar laifuffukan da kake aikatawa. Ba a taɓa ba a tarihin bayan ƙasa, in dai za ka faɗa cikin laifi to ba za ka zauna lafiya ba. Ibnul Qayyim yake cewa Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin saƙon Allah da faɗawa matsala kamar yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙuna. Kana sa hannu a wuta, automatic da ka ƙone. Kana saɓa ma Allah, abubuwa da su fara rikicewa. Ya ce Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin saɓa ma Allah da faɗawa matsala kamar yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin fasawa da fashewa. Ka ɗauki ice ka bugi ƙwai ɗin ɗakinka. Mun gane? In baka buga ba, in bai fashe ba baka buga ba ne. Kana bugunsa zai fashe. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah. Allah ce zai shafi waɗanda suke saba ma Allah ƙasƙanci da walaƙanci daga wajen Allah, wa azabun shadidun, da kuma azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda makirci da munanan ayyuka da suke aikatawa a bayan ƙasa. Duk al'ummar da kaji an ɗaiɗaita ta an halakar da ita, me ya ja mata? Laifi. Duk al'ummar da kaji an halakar da ita, abin da ya zama sanadiyar halakar da ita kafirce ma Allah da sabon Allah. Babu yadda za a yi wani ya ce shi zai saba ma Allah kuma zai zauna lafiya, ba a taɓa yin haka ba. Ba zai yiwu ba, kuma ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba, kuma ba za a yi ba. Domin ai sunna ce ta Allah kauniya, la ta tagayyar, sunna ce ta Allah, haka abin yake tafiya, haka abin yake tafiya. To Allah ya ce zai shafi waɗanda suke aikata laifuffuka wani ƙasƙanci da walaƙanci daga wajen Allah, da kuma azaba mai tsanani bima kanu yamkuruna, saboda abin da suka kasance suna makirci, suna aikatawa na makirce-makircinsu. Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 125. Allah ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Allahu akbar.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Wa hadha siratu rabbika mustaqima.
وهذا صراط ربك مستقيما. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Lahum darus salami inda rabbihim.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wadda Allah ya nufi ya shiryas da shi, ya shirah sadarhu lil islam, Allah sai ya buɗe zuciyarsa, ya buɗe, ya yalwata ƙirjinsa domin karɓan saƙonnin musulunci. Inshirahu sadar. Faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wadda Allah yake nufin ya shiryas da shi, ya shirah sadrahu lil islam, Allah sai ya buɗe zuciyarsa, ya yalwata mishi ƙirjinsa. Duk saƙon da ya zo daga wajen Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaga zuciyar ta karɓa, sai kaga mutum akan doron shirya. Yana daga cikin mafi tsadar abin da Allah zai ma bawa shine yalwata mishi kirjinsa. Allah yalwata mana ƙirjin. Idan Allah ya buɗe zuciyar bawa, idan ya ji ladan ya ce hayya ala sala, ya san me ake nufi. Idan bu zuciyar bata buɗe ba, ba zai gane ba. Idan aka ce ya ba da zakkar dukiyarsa, idan zuciyarsa a buɗe take, abin da zai zo mishi a ƙirjinsa, wannan abun fa guda 40 Allah ya ban ya ce in ba da ɗaya. Idan zuciyar a ƙuntace take, sai ya ci gaba da kallon me zai bayar, ba zai kalli me aka bashi. Idan Allah na nufin bawa da shari'a, Allah ya ce sai ya buɗe mai kirjinsa. Duk wannan abu da kaji ake maganan zina kaza kaza, shi ana maganan direct yake fahimtar saƙon. Me yasa? Saboda zuciyar a buɗe take. Wadda zuciyar bata buɗe ba, tana cikin kunci. Duk inda aka nufa da amai wa'azin, shi abin da yake kallo daban da abin da ake gaya mishi. A wata sura Allah ya ce, afaman sharaha Allahu sadarahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم عن ذكر الله من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Min dhikrillah. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Allahu akbar. Dhalika hudallah.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Allah ya ce, afaman sharaha Allahu sadarahu lil Islami. Allah ya ce yanzu wadda Allah ya yalwata mishi kirjinsa, ya buɗe mishi zuciyarsa lil Islami, wajen karɓan musulunci da fahimtar saƙonnin musulunci, fa huwa ala nurin min rabbi. Allah ya ce yana kan haske na Ubangiji. Jama'a mun ji? Daga inda Allah ya yalwata ƙirjin mutum, to ba inda zai sa kafansa face a cikin haske. Afaman sharaha Allahu sadarahu lil islam, yanzu wadda Allah ya buɗe mishi kirjinsa, ya yalwata mishi zuciyansa lil Islami, wajen karɓan sakonnin musulunci, fahimtar musulunci, fahimtar saƙon Allah, saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Allah ce fa huwa ala nurin min rabbih, yana kan haske na ubangijinsa. Allah sai ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce narkon azaba ta tabbata ga masu ƙiƙasassun zuciya ga barin ambaton Allah. Jama'a mun fahimta? Domin in ba a samu wannan yalwar zuciyan ba, to zuciyar a kunci za ta ci gaba da rayuwa. Komai zai gane amma banda saƙon Allah. Komai zai yi saurin fahimta amma duk magana idan ya shafi saƙon Allah ba zai gane ba.
Duk abin da zai kai shi zuwa ga shari'a sai ya zama mishi da kunci. Ula'ika fi dalalin mubin. Allah ce irin waɗannan su ne suke cikin bata mabayyaniya.